Ana zargin Rarara yana neman hanyar da Tinubu zai sauke Ali Nuhu daga muƙaminsa. Wani zargi mai ƙarfi ya fito yana ta yawo a bakunan mutane, kuma yana ta yawo a kafafen sadarwa na zamani, cewa fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya kai gulma da tsegumi gurin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a kan Ali Nuhu, kan cewa Ali Nuhu duk da cikakken ɗan APC ne, har ma muƙami babba an ɗauka an bashi, amma duk da hakan baya tallata takarar Bola Ahmed Tinubu. Don haka Rarara ya nemi Tinubu ya tsige Ali Nuhu daga muƙaminsa na shugaban hukumar fina-finai na Najeriya baki ɗaya, tunda dai ba zai iya fitowa a fili ya bayyana ko kuma ya tallata takarar Tinubun ba, kamar da yadda mutane yanzu ke ta yaɗa wannan magana a kan Rarara. Tun lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki wannan kujera ya danƙa wa Ali Nuhu a hannunsa, mutane da yawa a Kannywood sun yi murna, sun yi farin ciki, sun kuma taya Ali Nuhu murna da farin cikin, yayin da wasu da dama a cikin Kannywood ɗin abin kwata-kwata bai yi musu daɗi ba. Sai dai a lokacin kusan duk masu ƙin muƙamin da aka bawa Ali Nuhu sun yi shiru da bakinsu, sun yi gum, ba su ce komai ba, saboda a lokacin idan ma za su yi suka, to babu abin da za su yi sukar a kansa, tunda a lokacin bai ma zauna a kan kujerar ba, balle a ga rawar da ya taka. To kamar dai yadda aka sani, a wannan lokacin wasu na ta fitowa suna suka akan wannan kujera da aka bawa Ali Nuhu, kan cewa kwata-kwata kujerar ba ta da wani amfani a gurin 'yan Najeriya, musamman ma gurin 'yan arewacin Najeriya, tunda Ali Nuhun daga arewan ya fito, kamar yadda a baya fitaccen mawaƙi Usman Soja Boy ya yi irin wannan suka akan Ali Nuhu, ko ma a ce ya sha yin irin wannan suka akan Ali Nuhu. Soja Boy ya ce Ali Nuhu a matsayinsa na babban jarumi kuma tsohon jarumi, sannan kuma gashi an bashi babban mukami a Najeriya baki ɗaya, amma tun da aka bashi mukamin har zuwa yanzu ba za ka nuna wani abu guda ɗaya wanda ya kai kuɗi naira miliyan 50 da za ka ce Ali Nuhu ne ya yi a matsayinsa na shugaba kuma jagora a masana'antar Kannywood ba. To bayan dai wannan magana ko kuma suka ta Soja Boy ta fito fili, sai wasu mutane suka fara kwaikwayon Soja Boy ɗin wajen sukar Ali Nuhu, musamman akan mukamin da Tinubun ya bashi.
Jan hankali ne ko kira zan yi zuwa ga MD wato Ali Nuhu. Ba za mu lamunta ba, ba za mu yadda ba, ba za mu ɗauki wannan tsari da kake ba. Wannan kujera da aka ɗauka aka baka Ali Nuhu, ba fa an ɗauki wannan kujera ta MD a matsayinka na Ali Nuhu an baka ba ba. An ɗauki wannan kujera an baka domin al'ummar Arewa. An ɗauki wannan kujera an baka domin irinmu 'yan gwagwarmaya waɗanda aka san mu a social media. A wannan kujera fa Ali Nuhu dan mu aka baka, ba dan kai aka ba da wannan kujera ba, dan mu aka ba ka wannan kujerar. Yau tun daga lokacin da ka zama MD ba wanda kake maka a cikin faɗin arewacin ƙasar nan. Ƙarshe aikin da ka yi babur ne guda uku ka bayar. Shekarar farko babur ɗaya, shekara ta biyu babur ɗaya, shekara ta uku babur ɗaya. Ba za mu labunta ba. Duk da ni a yanzu a gabar da nake ba na tallan mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu sakamakon wani dalili, amma muna so mu tabbatar ma da cewa ko ka zo ka taimaki mutane a Nuhu, ko ka ajiye wannan kujerar. Kamar da lashe takobi a Nuhu, sai ne muka bidiyo guda 3,000 kafin nan, kafin zaɓe. Yau saura guda 2,990, domin ba mu san amfanin ka ba, babu wanda ka taimaka a cikin wannan kujerar da aka baka.
Ali Nuhun nan fa ana ganin mutane, musamman a waɗanda kake magana 'yan Kano, suna ta faɗa irin alkhairan da ya kawo musu da ci gaba da yake, kuma ka zo ka ce shiru, ko dai kai ba a sallame ka.
Kamar yaya? Ai ba nema nake ba. Kai, tun da Allah ya halicci duniya ake yin celebrity, ba taɓa yin Ali Nuhu ba, saboda tsabar rowa Ali Nuhu tishu yake siya iya sa a cikin aljihu.
To sanin kowa ne dai yanzu yadda Dauda Kahutu Rarara ba dare ba rana kowane lokaci yana kan aikinsa na tallata takarar Bola Ahmed Tinubu, har ma ƙungiya ya kafa babba ta wasu daga cikin 'yan Kannywood, wato Triple R, domin kawai tallata takarar Bola Ahmed Tinubu, inda Rararan yake ganin cewa ya kamata a ce Ali Nuhu ma yana cikin wannan ƙungiya tasu ta Triple R. Idan ma kuma bai shiga ƙungiyar ba, to ya kamata a ce yana aiki tuƙuru akan shafukansa na sadarwa domin tallata takarar Bola Ahmed Tinubu.
Tunda shi ma ɗan jam'iyyar APC ne 100%, sannan kuma ga shi shugaban ƙasa Tinubu ya ba shi babban muƙami a gwamnati. Amma ba a jin Ali Nuhun yana yawan wallafe-wallafe da nusar da mutane da faɗakar da mutane akan zaɓar Tinubu a matsayin shugaban ƙasar da zai maimaita a karo na biyu. Wannan yasa ake zargin Rarara ya kai tsegumi da gulma ta Ali Nuhu zuwa gurin shugaban ƙasa Tinubu domin a duba lamarin Ali Nuhu akan abin da ke faruwa. Idan har yana ganin ba zai iya tallata takarar Tinubu ba saboda kar a zage shi, kar a soke shi, kar a faɗi munanan kalamai a kansa, to kawai ya sauka daga muƙamin da Tinubun ya bashi, kamar da yadda Rarara ya kai tsirkun Ali Nuhu zuwa gurin shugaban ƙasa, kuma kamar yadda mutane ke zargi akan haka.
Jama'a, ga dukkan alamu Sarki Ali Nuhu da Prince Adam A. Zango ba sa jin daɗin yacce Rarara ke amfani da wasu daga cikin 'yan Kannywood yana zubdawa masana'antar tasu mutunci. Duk da cewar da Sarki Ali Nuhu da Prince Adam A. Zango duka za mu iya cewa 'yan jam'iyyar APC ne. Tunda Sarki Ali Nuhu yana da appointment a wannan gwamnatin ta Bola Asiwaju. Shi kuma Prince Adam A. Zango kowa ya san irin kyakkyawar alakar da ke tsakaninsa da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Sai dai hanyoyin da Rarara yake bi domin tallata Bola Asiwaju, ina ganin hanyoyi ne da yake bi kawai domin ƙuntata wa al'ummar ƙasa. Ba wai yana bin hanyoyin da zai jawo gwamnatin farin jini ba ne ko ya sa al'umma su zaɓe ta, a'a. Sai dai yana jawo gwamnatin baƙin jini da zagi. Ban sani ba ko wanda suke ɗaukar nauyin Rarara wajen tallata Bola Ahmed Tinubu sun fahimci wannan. Rarara fa yana ƙara wa Bola Ahmed Tinubu baƙin jini ne, ba wai farin jini ba. Kar ku ɗauka wannan abubuwan da yake yi a kafafen sada zumunta, ku ɗauka wai wannan abubuwan da yake yi zai sa a zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Irin su Ali Nuhu, irin su Prince Adam A. Zango sai su fi shi bin hanyoyin da za su sa a zaɓi Bola Asiwaju, tunda ba za ka taɓa haɗa irin iliminsu da iliminsa ba. Domin na faɗa muku fa, koya ilimi yake yana da bambanci da wanda bai yi shi ba. Sarki Ali Nuhu da Prince Adam A. Zango na san cewar duka 'yan APC ne kuma za su iya tallata Bola Asiwaju. Sannan hanyoyin da za su bi, za su bi hanya na ilimi, ba hanya irin yacce Rarara yake bi ba. Za su bi hanya ne na ilimi da fito da ayyuka ta hanyar ilimi domin gamsar da al'umma akan irin kyawawan ayyukan da Bola Ahmed Tinubu yake yi, musamman ga arewacin Najeriya. Saboda ni dai da in je in zaɓi Peter Obi, gwara a ce na ƙara zaɓar Bola Asiwaju, domin Bola Asiwaju ya fi Peter Obi ma dama-dama. Na haka Peter Obi na san mutanen arewa ba za su zaɓe shi ba. Amma in aka fito aka nuna wa al'ummar arewa kyawawan ayyukan Bola Asiwaju ta hanyoyin da ya kamata, ta hanyoyin da al'umma za su gamsu, na san za su yi ruruwa wajen zaɓar Bola Ahmed Tinubu a karo na biyu. Don haka masu ba wa Rarara tallan wannan gwamnatin ta Bola Asiwaju, ko dai ku zaunar da shi ku nuna mai hanyoyin da zai bi wajen tallata wannan gwamnati, ko kuma ku ɗebo wasu ku nuna musu irin hanyoyin da kuke bi domin gamsar da al'umma, al'umma su ji cewar abin da ake faɗa musu gaskiya ne, ba wai son rai ba.
Ɗaya daga cikin yaran Dauda Kahutu Rarara, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar Triple R, wato ƙungiyar Rarara, mai suna Yakubu Gwammaja, wanda ake wa laƙabi da Yakubu Producer, ya yi magana a matsayinsa na yaron Rarara akan wannan al'amari, ga kuma abin da ya ce.
Yana shirin faruwa tsakanin mai girma Dauda Kahutu Rarara da mai girma Sarki Ali Nuhu. Amma wannan fa yashashen zance ne fa, zance ne mara tushe. 'Yan son su haɗa husuma suke so su haddasa wannan masifar gaskiya. Na ga ana rubuta "I standing" menene Ali Nuhu, "I standing" menene, to ko wannan ina ganin fa ƙarya ne. Babu abin da ke faɗa, babu abin da ya haɗa tsakanin Ali Nuhu da mai girma Dauda Kahutu Rarara da mai girma Ali Nuhu face alkhairi. Duk soyayyarka da Sarki Ali Nuhu, ba ka kai Lawan Ahmed ba, na tabbata. Ba kai Tijjani Asase ba, ba ka kai Aisha Humaira ba, domin su 'ya'yansa ne. Tun da nake tafiye-tafiyen nan, in je can garin, mu je can garin, da komai da ni ake yin sa, amma ban taɓa jin inda Dauda Kahutu Rarara ya ce Ali Nuhu kaza ba.
Amma 'yan haddasa husuma sun zo suna ta wani abubuwa cewa ya ce kaza kaza, ya ce kaza kaza akan Sarki Ali Nuhu. To Sarki Ali Nuhu, in mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba wawa bane ba. Kar a zo a haɗa ka da aminin ka, masoyinka. Dan ban taɓa jin ka zage shi ko ka aibata shi ba, shi ma kuma ban taɓa jin ya abin nan ba. Ku ji ku ƙi ji, ku gani ku ƙi gani. Kar ka yarda da kadangaren barikin nan wanda ba su da garanti. In sun zo gurin Dauda Kahutu Rarara ɗin, su ma akwai magana da za su zo su juya masa. Yauwa, ka tsaya ka yi nazari ka gani, kar a haɗa ka, tun da dai cikin tafiyar nan baki ɗaya mu duk 'yan gidanka ne baki ɗaya, ko ba gaskiya ba? Ka gani, kar a je a dangwala ka a yaji a cikin lamarin rigingimun nan da kai hashi, a dangwala ku a yaji, a sa ku cikin rigingimu da habaice habaice, wanda kuma ba girman ku bane, ba darajar ku bane baki ɗaya. Yauwa, dan ba zan ga abin da zai zo ya faru a tsakanin ku ba, duk mutane na ne in zuwan abin nan, tunda kai ma gaskiya kai ma abin arziki, kuma ina matsayina na PA na FKD ɗin nan, haka ba zan bari a yi abubuwan da bai dace ba. Kuma ka gani, ban gani ba, ban gani ba, bare in gaya maka. Duk wanda ya gaya ma ƙarya ne, duk wanda ya gaya ma ƙarya ne. Bawon Allah bai taɓa magana ma ne a hanka ba tunda nake ni dai da kai da ni da shi a cikin tafiyan nan. Kar ku yadda, kar ku yadda. Yau kowa so yake samu ɗan abin da ya sa aljihunsa dai kawai. Ai sandi with Ali Nuhu, mu muke standing a kanka. Yauwa, kuma mu yan triple R ne 100%. Kar ku yadda da kadangaren bariki. Yauwa.